Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zanen Dutse, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Awwal yake bawa 'yan ajin labari akan masoya guda biyu, har yake cewa, to ashe ta dama a cikin waɗanda take kulawa an samu wanda ya yi mata ciki, don haka Yarima tun bai yi 40 da mutuwa ba, budurwar ta fara laulayi. Da aka kai ta asibiti don a duba me yake damunta, likitoci suka tabbatar da cewa ciki ne da ita. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Jin zancen ciki ya tashi hankalin talakawan iyayen nata sosai, musamman ma mahaifanta, saboda su dama da kansa sun san angon bai kusanci amaryar tashi ba, balle su ce shi ne. Don haka da aka tambaye ta waye ya yi mata wannan aika-aika don sharri, sai ta ce Yarima ne. Bawan Allah ma da aka ɗaura aure ko kai shi ɗakin ta ma ba a yi ba, balle a ce har hakan ta faru. To idan haka da aka sake tambayar ta waye, su kuma saboda ba su da tunani suka biye mata, suka karɓi maganarta don su ɓata wannan ɗan sarkin da ya mutu suna. Ko da yake Allah ne kaɗai ya san ƙaryar da malalaciyar budurwar ‘yar tasu ta yi musu, suka amince. Kafin daga bisani da suka ji su a kotu suka janye ƙudurinsu da kansu. Ita kuma budurwar gudun abin kunya sai ta bar can Zaria ta shigo bariki ta fara yin tuwo-tuwo a bakin titi. Ko har yanzu tana ci gaba da wannan ɗabi'ar tata mara kyau, oho, ni dai ban sani ba, saboda masu binciken na nima ba su sanar mun da hakan ba, amma dai ya kamata na tambayar mana su. Ko da yake muhimmin abu dai a cikin wannan tarihi shine sanin wanda wannan budurwar ta haifa. Kun san waye kuwa? Ya tambaye su. To wannan yaron da wannan budurwar ta haifa ba fa kowa bane face Adnan. Ya karasa maganar yana mai nuna Adnan da ɗan yatsa. Wannan 'yar duniyar budurwar da nake baku labarin ta kuwa ba kowa bace face babar shi Fatima, wacce ta haife shi a matsayin shege. Ai kuwa firgigit Adnan ya miƙe haɗe da wani ƙaraji na fusata, irin fusatar da ta sa ya gabzawa Awwal naushi a fuska, kana ya ta kuma wuyan shi ya shaƙe shi tamau kamar zai kashe shi yana girgiza shi. Nan take taron matasan da ke wannan wuri suka fara hargowa ana ƙoƙarin ƙwatar Awwal a hannun shi, ganin yana nema ya kashe shi. Amma ina, saboda riƙon da Adnan ya masa ba riƙo bane na wasa, an kasa ƙwatar shi daga hannunsa, kamar yadda shi ma ya ƙi sakin shi. Don haka suka fara masa magiya da ya sake shi, wasu kuwa suna dukan hannun shi ko zai ji zafi ya sake shi, amma duk a banza. A hankali kuma wasu tunaninnika suka fara yawo a cikin kwakwalwarsa ta yadda har suka rage masa kuzari, shi da kansa ya fara yin sanyi. Umman su Abubakar da Aliyu suna da gidan 'yan uwa, to mu ina namu gidan 'yan uwan yake? Ya tuno wata tambaya da ya taɓa yi wa ummansa tun lokacin yana da ƙuruciya. Ni babban suna, ai mu duk 'yan uwanmu sun mutu, ni da kai ne kawai muka rage. Ya sake tuno irin amsar da ta bashi a lokacin. Bai manta ba lokacin da mahaifiyar tashi ta ce mahaifin shi ma ya mutu. Don haka lokaci guda ya ji zuciyarsa ta fara samun shakku. Anya kuwa zai yiwu a ce duk 'yan uwa da danginka na ɓangaren mahaifinka na mahaifiyarka kowa ya mutu? Idan zai yiwu, me yasa baka taɓa ji ko da a labari a ce yau ga wani wanda ga baki ɗaya dangin shi sun mutu ba sai naka? To ko dai gaskiyar Awwal ne cewa umman taka gudowa ta yi daga cikin danginta gudun abin kunya, ko dai gaskiyar shi ce na cewa kai shege ne? Idan kuwa ƙarya yake yi maka, menene ribar shi ta yi maka irin wannan ƙaryar? Kuma a ina ma ya san har sunan ummanka? Wani sashi na cikin zuciyarsa shi ne ya tarkato masa waɗannan tambayoyin. Tambayoyin da bai jira amsarsu ba, kamar yadda bai san lokacin da ya saki Awwal ba, ya durƙusa ƙasa Bisa wani jiri da ya ji ya fara ɗibarsa. Tabbas umman ce kawai za ta iya amsa masa waɗannan tambayoyin, kamar yadda ya fara zargin cewa shi shegen ne, don ku alamu da dama da yake iya tunawa suna nuna masa hakan. Don haka babu shirya miƙe kan shi a ƙasa da yadda ko ido baya so su haɗa da wani, ya yi waje daga cikin ajin idanuwan shi cike da hawaye. A ɓangaren Nabila da Nana, su ma cikin ruɗani suka shiga, don ku tabbas akwai maganganu masu kamanceceniya da juna a cikin labarin da umman Adnan ta basu da kuma wanda Awal ya kawo musu a wannan lokaci. Wannan ce ta sa ga baki ɗaya suka rasa abin yi kafin daga bisani da Nabila ita ma ta bi shi waje. Sai dai da ta yi tunani ba hakan bane ya faru. Ta zaci Adnan wuri ya fita ya samu ya tsaya, amma kuma da ta fita sama da ƙasa bayanan. Sanadin da ya sa ta fara tunanin ko gida ya nufa, kamar yadda ita ma ta yi tunanin su bi shi zuwa gidan. Adnan yana tafe cikin babur mai kafa uku yana kuka da kuma tarin tunanin dalilai da dama da suka fara sawa ya gamsu shi shege ne. Don haka ji yake yi kamar ya fita da gudu ya je gida wajen umman tashi. Ji yake yi kamar babur ɗin ma ba gudu yake yi ba, zai iya fin shi gudu idan ya sauka. Ji yake yi kamar ya buɗe ido ya gan shi a gabanta don ya yi mata tarin tambayoyin da suke nukurkusa cikin zuciyarsa. Wannan ce ta sa da mai babur ɗin ya sauke shi a ƙofar gida, ya je ba masa kuɗin ko canji ma bai tsaya ya karɓa ba, ya faɗa cikin gida yana kiran sunan umman tashi. Ita kuwa tana jin yanayin kiran nashi da bai yi kama da na mai nutsuwa ba, ta fito gabanta na faɗuwa don ta san lallai wani abun ne ya faru. Umma, umma, wai da gaske ne wani shege ne? Ya mata wannan tambayar bayan ya yi kacibis da ita. Ba iyaka faɗuwar gaba ba, sai da ta ji har wani tartsatsi kwatankwacin tartsatsi irin na wutar lantarki ya karaɗe ga baki ɗaya gaɓaɓɓun jikinta. Ya aka yi san da wannan maganar? Waye ya faɗa masa cewa shi shege ne? Umma, tambayar ki nake da gaske, ni shege ne kamar yadda aka faɗa? Ya katse mata nata tunanin yana mai kafe ta da idanuwa babu alamar wasa a tattare da shi. Gabaki ɗaya ma sai ta rasa abin da za ta ce masa, kamar yadda bata san lokacin da ta fara kuka ba. Ta juya za ta koma ɗaki ganin irin tashin hankalin da ɗan nata ya shiga. Shikenan, kenan ta tabbata ni ɗin shege ne ko umma? Ya sake mata tambayar da wani sabon hawaye a idanuwansa, bisa yadda yake jin wasu batutuwa na gorin Awwal suna dawowa a cikin kwalkwalwarsa. Da yake ita budurwar tana da wayo, ba ta yarda ta kwana da yunwa ba. A tunaninta tun da dai Allah ya bata kyau irin yadda duk wani namiji mai kuɗi zai iya cewa yana son ta, sai kawai ta ɗauki kyawun nata a matsayin haja take amfani da shi wajen mu'amalarta da maza. Ya tuno wannan maganar a cikin kwalkwalwarsa kamar yadda Awal ya faɗa masa. Me yasa kika yi min haka? Me yasa zaki biyo son zuciyarki ba tare da kin yi tunanin halin da zaki iya saka ni ba? Ta yi kasake tana sauraron shi ba tare da ta juya ba. Me yasa ba za ki iya jure bukatunki ba tun kafin hakan ta fara har a kai ki ɗakin aurenki? Ba tare da ya ƙarasa ba, sai kuma ya sake fashewa da wani sabon kuka mai ciwo. Uwa uwa ce umma, amma a yau ina nadamar zama ɗanki. Da ya firgigit ta juya suka haɗa ido da jajayen idanuwanta ta ce, ina ma a ce ɓarina kika yi na mutu, ina ma a ce a wani gida na taso gidan da uwa da ubana duk sun mutu. Tabbas hakan zai fi mini sauƙi, sauƙin ciwon da nake ji akan irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata ma yanzu. Ita dai umman tashi a lokacin bata iya ce masa wani abu ba, domin ko bata tanka masa ba. A maimakon hakan kallo kawai ta bi shi da shi na tsananin mamakin irin maganganun da yake iya faɗa mata a matsayinta na mahaifiyarsa. Kawai sai kalaman faɗan mahaifinta suka fara dawo mata. Kin yi kuskure Fatima, kin ɓata wayanki. Soyayya aka sani tsakanin uwa da ɗanta, amma wallahi duk uwar da ta kuskura ta haifo ɗanta shege to babu ita a cikin waɗannan waɗanda za su samu soyayyar ɗansu. Gashi dai wahalar da mai aure ta sha ta haifi ɗan nata, ke ma irin ta kika sha kika haife shi. Amma wallahi duk duniya sai ya ji babu wanda baya son shi sama da ke. Sai ya dinga jin ko ganin ki baya son yayi saboda kallo zai riƙa yi miki na abar kyama. Ballagaza, fasika da ta kawo shi duniya a ƙazance. Duk lokacin da aka ce wani ya shiga masa gori kuwa, ji zai kamar ya zo ya tsire ki, ki mutu kawai. Da sake yin firgigit tana goge hawayen idanuwanta jin Adnan ya ci gaba da magana. Wallahi da a ce kisan kai a musulunci ba haramun bane umma, da a gaban ki zan ɗauko ka na daɓa wa kaina a ciki na mutu, dan yanzu dai ba ni da buƙatar wannan ƙazantacciyar rayuwar. Ya sake yin shekar kuka ya ci gaba da cewa, amma duk da haka ki ɗauka kawai na mutu, don ku duk da gangar jikina tana raye, ruhina ya mutu. Yana gama faɗin haka ya kaɗa kai ya waje da wani sabon kukan, yayin da ita kuma take ta ƙwala masa kira cewa ya zo ya saurare ta. Shi ko ba tare da ya juyo ya saurare ta ba.
Shi kansa tafiya yake yi amma bai san inda za shi ba. Zuciyarsa ji yake yi ga baki ɗayan ta babu daɗi. Gani yake kamar duk duniya babu wanda bai san shi shege ba ne. Kalaman Awwal kuwa so suke sake fusata shi. Tunani yake yi me yasa umman tashi za ta kasa kama kanta kamar yadda kowace uwa take kama kanta har zuwa gidan aurenta. Me yasa za ta aikata haka don kawai san abin duniya? Wannan tunani ne yake sakawa ko ya ji a zuciyarsa kamar abin ya yi. Wannan tunanin shi yake sakawa ko ya ji a cikin zuciyarsa abin da ya bai kyauta ba, sai ya sake tunzura ya ji yana jin matsanancin haushin umman tashi. Don haka shi kawai tafiya yake yi, amma kusan ko'ina jefa kafarsa yake yi, bai san ma inda ya dosa ba. Silar afkawar shi wani ramin lambatu kenan ba tare da ya kula ba. Sanadin da ya sa sai zuwa aka yi aka ciro shi ko motsi baya yi. Ita kuwa Umma tunanin kalaman mahaifin nata kawai take yi. Kin yi kuskure Fatima da kika biyo ruɗan namiji kika aikata wannan aika-aikar. Yanzu ina shi wanda ya miki wannan abun yake eh? Yanzu me amfanin irin wannan? Yanzu gashi ya barki, nadama ko kaɗan ma baki fara sha ba. Akwai tarin nadamomi da zaki ta ganin irinsu waɗanda suka haifi ɗan shege suke gani. Lallai babanta yayi gaskiya. Lallai sai ta ƙara yin nadamar biyewa zuciyarta. Lokaci guda kuma ta fara jin wani jiri kamar yadda ta ji ƙirjinta ya fara zafi. Bata yi aune ba, sai kawai jin numfashinta ta yana neman ɗaukewa. Daga sannan kuma bata sake sanin me yake faruwa ba, sai jinta ta a jikin wani ana girgiza ta ana kiran sunanta. Sannu a hankali kuma idanuwanta suka fara washewa ta yadda ta iya gane cewa Nabila ce take riƙe da ita. Tana hawaye alamar ruwa ta yayyafa mata ta farfaɗo. Magana da ta fara yi bayan ta buɗi baki da ƙyar ita ce, "Ina Adnan ɗina?" Tana magana tana ƙoƙarin miƙewa zaune, duk da dai kamar ma ta kasa miƙewar. "Umma, ki haƙuri, Adnan baya nan yanzu, amma bari mu kai ki asibiti sai a kira miki shi." Bata bari ta ƙarasa ba ta katse ta. "Kar ku kai ni asibiti, ku kira min Adnan ya zo ya saurare ni." Ta dafe ƙirjinta bayan wani ɗan tari da ta fara yi. "Ba na so na mutu ba tare da na sanar da shi wata magana ba." Jin haka ne zuciyarta a raunane, jiki a hanzarce Nabila ta lalubo lambar Adnan ta fara ƙoƙarin kiran shi. Daƙiƙa 1 zuwa 2 tana kira amma kwata-kwata wayar ta ƙi shiga. Don haka ne ta sanar da umman wacce ke ta numfarfashi cewar wayar tasa ba ta shiga. Cikin ƙarfin hali umman ta yunƙura zaune ta jingina bayanta a jikin gadon ƙarfen nata, sannan ta nuna Nabila a dakarta. "Nabila, ɗauko min waccan adakar." Ba musu Nabila ta miƙa hannu ta ɗauko mata ita. Ba wani nauyin kirki ta ji ba sosai. Ba wani nauyin kirki ta ji sosai ba. Umma tana ganin adakar a gabanta ta buɗe ta, ta fara fito da kayan cikinta cike da ƙarfin hali. Abubuwa guda biyu ta ɗauko a ciki, hotunan mahaifin Adnan da suka yi kama kwabo da kwabo da shi, sai kuma wannan sarƙar ta daham ɗin. "Nabila, wannan mahaifin Adnan ne, wannan kuma sarƙar da ya bani ce. Akwai muhimmiyar magana da nake so Adnan ya sani." Ta miƙa wa Nabila hotunan. "Ya kamata na gan shi da wuri tun kafin ajali ya riske ni, saboda wallahi jikina yana bani mutuwa zan yi." Kamar wacce ta faɗa a bakin mala'iku, wani ƙaƙƙarfan tari ya sarƙafe ta ta yadda sai da ta dafe ƙirjinta idanuwanta suna fitar da wasu irin ƙwalla da wuya. Nan fa su Nabila suka hauye mata sannu, suna rirriƙe ta har ta samu tarin ya lafa. "Nabila, ku yi mini wani taimako mana, wallahi ba na son na mutu ban sanar da Adnan wannan maganar ba. Idan hakan ta faru ba zan iya gafartawa kaina ba." Sannan kuma sai ta ja ta shiru tana share ƙwallar idanuwanta. "Ya Allah, ina roƙonka kar ka kashe ni Adnan bai san waye shi ba, dan alfarma annabinka." Suka ga ta ɗaga hannu tana addu'ar tana kuka, sanadin da ya sa duk suka ji jikinsu ya sake yin sanyi ta yadda babu shiri suka shiga neman mafita. "Kar ki damu Umma," cewar Nabila, "bari na fita yanzu nan zan je in kira miki shi." Tana faɗin haka ta miƙe. "Nana, ki kula da ita, bari na je na nemo Adnan ɗin." Bata jira amsawar Nanan ba, ta ajiye hotunan hannunta ta yi waje ba tare da ta san inda ta dosa ba. Daga cikin waɗanda suka ciro Adnan daga rami ne wani ya ɗauki wayar shi don neman wani ɗan uwansa ya sanar da shi cewa ga abin da yake faruwa. A ƙashe ya ga wayar, don haka ya kunna ta yana shirin lalubo lambar wanda zai kira, ya ji wani kiran ya shigo, kawai sai ya ɗaga da sallama. "Adnan, kana ina ne?" Ya ji an tambaye shi da muryar mace. "A'a, wannan ba Adnan ba ne," ya ba ta amsar da bai jira ta ce komai ba ya ci gaba da cewa, "In mai wayar ne da Allah muka gani ya faɗa wani rami, shine muka ciro shi, ba mu sani ba ko za ki iya zuwa ki taimaka masa?" "Eh, zan zo," ta katse shi. "Kuna ina ne?" ta tambaye shi. Ya hauyi mata kwatancen gurin da ba wani nisa ne da shi daga gidansu ba. Da dai ta tarar suna shirin kai shi asibiti kamar yadda wasu suka ba ta shawara. Ita ma kuwa tana goyon bayan wannan shawarar tasu. To amma ta san akwai ganganci a cikin yin hakan, Gudun kada umman shi ta mutu bata faɗa masa abin da ta ce za ta faɗa masa ba. Don haka ne ta dakatar da su ta ce, "A ku bar shi, ba sai kun kai shi ba." Ta ƙarasa wurin a guje ta tsugunna tana duban shi, baya ko motsi. Wanda ya bada shawarar a kai shi asibitin nema ya hauta da surutu yana cewa, "Ke kina da hankali kuwa? Yaya mutum yana cikin irin wannan halin ana ba da shawarar a kai shi asibiti, za ki ci a ƙyale shi?" Kai haƙuri malam. Ya tare numfashinsa. A yanzu haka mahaifiyar shi ita ma tana can a kwance rai a hannun Allah, kuma ta ce akwai wata muhimmiyar magana take son ta faɗa masa kafin ta mutu. Don haka don Allah ku taimaka mana, ni dai kawai ya tashi, ku samu mana ruwa mu yayyafa masa ko zai tashi. Gabaki ɗaya suka tsaya kallon ta cike da tausaya musu, ita da na kwancan, ganin yadda duk ta kiɗime tana kuka a wannan lokaci. Lokaci guda kuma aka samu mata ruwa da su ba su yi tunanin yayyafa masa ba, da ya sa bayan ta yayyafa masa ya farfaɗo, amma gabaki ɗayan shi ba a cikin hayyacinsa yake ba. "Adnan, Adnan!" ta fara kiran sunansa. "Ka tashi mu je wajen Umma, akwai maganar da za ta faɗa maka. Ƙarya Awwal yake maka, kai ba shege ba ne ba." Sautin muryarta ta ratsa masa har can cikin dodon kunnuwansa, ya fara dawo da shi hayyacin shi, har ta kai ya fara iya tuno abin da yake faruwa da shi. Kamar wanda aka tsikara cikin ƙarfin hali ya tashi zaune yana jin maganar Nabila a kiɗime. "Zo mu tafi gida Adnan, Umma kai take jira." Ya girgiza mata kai alamun a'a. "Ni ba zan koma gida ba Nabila, ƙwara na shiga duniya." Ya yi ƙoƙari ya miƙe tsaye yana ɗingishi, zai yi gaba ta riƙo hannunsa ta ce da shi, "A'a Adnan, gaskiya Umma za ta faɗa maka, wallahi Yarima Adnan mijinta ne, babanka ne, ni na ga hotonsa da idona, kai ba shege ba ne, ƙarya Awwal yake yi don ya raba mu da kai ne kawai, ya kuma tozarta ka a cikin jama'a." A duk cikin kalamanta, kalmar Yarima Adnan da kuma hoto ya fi cafka, don kuwa nan take shi ma ya tuno ranar da ya ɗauki hoton Yarima Adnan mai kama da shi, yana gani har umman ma ta mare shi. Nan take ya fara yi wa kansa tambayoyi. Kenan me hakan yake nufi? Ba ma sha'a umma ta yi da shi ba ne ba aka same ni tsakaninta da babana Yarima? A guje juya gida, yayin da mutanen da ke wurin suka bi shi da kallon mamakin gudun da yake yi yana ɗingishi, kai ka ce ba wanda ya farfaɗo daga suma ba a yanzu. Kalma ɗaya yake so ya ji cewa shi ba shege ba ne kawai. Lallai da ya wulaƙanta Awal kamar yadda ya wulaƙanta shi. Sai dai kuma wani abin firgici shine lokacin da ya fada gidan nasu ya shiga ɗakin ya tarar da umman tashi a jikin Nana wacce take ta rusa kuka tana jijjiga ta, babu alamar rai a tattare da ita. "Menene? Me ya faru Nana?" Ya fara tambayar ta a kiɗime bayan ya tsugunna a gabanta. "Umma ta mutu Adnan, ta mutu," ta ba shi amsa. "Wallahi Umma ta mutu Adnan." Maganar ta ta amsa amo a cikin zauren kunnuwansa, tamkar ɗaukewar wutar lantarki, kamar wanda aka kurma wa naushi a kunne, haka ya ji baki ɗaya duniyar ta yi masa wani dum. "Umma ta mutu?" Ya tambayi kansa a can cikin gigitacciyar zuciyarsa, kamar yadda gigitaccen jikinsa ya shiga kiran sunanta yana sambatu. "Don Allah Umma ki tashi, ga nan na dawo fa. Ki tashi ki faɗa min abin da kika ce za ki faɗa mini. Wallahi zan saurare ki." Yana maganar ne yana girgiza ta cikin kuka mai ciwo. "Yaya Adnan, ka yi haƙuri, Umma ta mutu fa." Ya sake jin maganar da take yi masa kama da almara daga bakin Nabila da take tsaye tana kuka. Yaya ma za a ce umman tashi ta mutu? Baccin yanzun nan ya bar wurinta tana cewa ya tsaya ya saurare ta yake. Tabbas shi bai yarda ta mutu ba, don haka tashin ta zaune zai yi kamar yadda yake rayawa. Ganin abin da yake ƙoƙarin yi ne Nana ta dakatar da shi. "Kar ka tashe ta yaya Adnan, ka tsaya ka saurari saƙon da ta ce idan ka zo na baka." Ya ɗaga jajayen idanuwansa yana yi mata kallon me kike nufi, kamar yadda ita kuma ta miƙa masa wayar salular hannunta. Lokaci guda ya tsayar da kukan da yake yi ya karɓi wayar, wacce ga wani sautin da aka naɗa a cikinta. Ita ma Nabilan murna ta hawi ganin cewa burin umman ya cika, ta bar masa saƙon da take so ta faɗa masa. Kawai sai ya shiga saƙon ya fara jin maganar ta kamar haka. "Ban san ta ina zan fara maka labarin ƙaddarar tawa ba, amma ina so ka sani duk abin da na ɓoye maka na ɓoye ne don wanzuwar farin cikin mu ni da kai. Sannan ka sani Yarima Adnan shine mahaifinka ba wani ba. Ba zan ce ni ba mai laifi ba ce, ƙwarai ni mai gagarumin laifi ce wadda ni da kaina na amshi kuskure na, na kuma fahimci wani darasi cewa a lokacin da muna ƙananu a makaranta idan za mu rubutu da fensir muke yi, ta yadda idan mun yi kuskure ko mun rubuta abin da ba shi muke son mu rubuta ba a matsayin mu na yara masu rauni, wato raunin tunani, sai mu goge mu sauya wani. Bayan mun girma mun mallaki hankalinmu kuma sai a ba mu biro wanda shi kuma duk abin da muka rubuta da shi ya rubutu kenan baya gogewa kamar zanen dutse. To menene darasin da ke cikin wannan maganar da na kawo?
Na kawo ta ne don ka fahimci cewa rayuwa ma kamar haka take, tana yi mana uzuri, mu ta kurakurai muna gyarawa, amma fa da zarar mun kai wani mataki idan muka yi kuskure mun yi shi kenan, ba zai goge ba har abada, kwatankwacin rubutun biro ko zanen dutse. Ko da yake ma ban fahimci wannan darasin ba sai da bakin alƙalamin ya riga ya bushe. Da a ce na fahimta tun wuri, to da ban yi sakaci na yi wa rayuwata irin wannan taban da na yi mata ba. Akwai wata ranar Alhamis wacce tun da nake ban taɓa manta da ita ba. Ranar Alhamis ɗin da a cikinta dukkan wani hautsini ya samo asali, da daddare abin ya faru. Da yake ranar an tashi da wani irin zafi mai ɗumama jiki, ni sai na ji kusan a wannan shekarar kamar ba a taɓa yin zafi irin na wannan ranar ba. A lokacin na yi da sallah isha'i a ɗakina kenan, sai na zauna na cire hijabi ina shan iska ina addu'a. Da yake dai Allah ya riga ya kaddara wani al'amari a hakan ma sai na ji zafin nake ji. Sanadin da ya sa bayan na gama addu'ar na tashi na cire rigata. Ina zaune a wannan halin da nake jin garin zafin kamar karuwa ma yayi, sai na jiyo wani yaro yana cewa wai na je in ji Yarima. In ji ummanmu ta ce ya je ya ce ina zuwa.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.